Muna godiya ta musamman zuwa ga mai girma gwamna na ganin da cewa yau kusan shekara ɗaya kenan da aka yi irin wannan biki, wanda cikin hikimar shi da kuma ta mai ɗaya daga cikin mai ɗakin shi suka fito da ganin cewa akwai mutane da ke neman taimako, musamman akwai gwabraye, akwai kuma waɗanda yake iyayen sun zan babu, waɗanda ke neman taimako, ko kuma wasu masu wani abu wanda zai hana su samun isasshen abin da ya kamata su yi aure. Wanda bara an hito da irin wannan inda aka ɗaura auren mutum 600, namiji 300, mace 300. To haka kuma Allah cikin iko ne ya ƙara sa wannan hikima ganin da cewa jama'a Kebbi sun amfana kuma sun yaba da irin wannan ƙoƙari da mai girma gwamnati da mai ɗakin suka yi, kuma ya koma ba da dama kuma aka sake gayyato mu kamar da muka yi jagorancin nan bara, bisa ga amincewa da kuma la'akari da irin ƙoƙarin aikin da muka yi, an yaba, kuma bana aka sake cewa mu dawo mu. Saboda haka bana ɗin ma mai girma gwamna ya amince da cewa za a ɗaura auren ango da amarya su 300 ran Alhamis 27 ga wannan wata in Allah ya yarda. So za ta kamar yadda al'adar mu a nan ta nuna, kusan so da yawa za a ga da cewa in azumi ya kusanto, uwaye sukan yi ƙoƙari su aurar da 'ya'yansu don su kai su gidan mijinsu. To mu ma shine muka yi koyi da irin wannan al'ada mai kyau, muga da cewa waɗannan waɗanda ba su da ƙarfi sosai, gwamnati ta taimaka musu domin su ma su ga sahun waɗanda ango da amarya za su yi amarci cikin azumi, wata mai albarka. Duk abin da ya kamata a ce an ba ango ko amarya, musamman ma ita amarya, shine gadaje da kujeri da cupboard da kayan cin abinci da kayan dafa abinci da duk kusa abubuwan da sun ka ya kamata a ba su. Ga kun gani an sayo kuma ga su an fara kawo, har an kawo kusan kashi 80 bisa ɗari na abin da aka ce a kawo, wanda muna sa ran da nan zuwa cikin kwana 2 ko kwana 3, insha Allah za a kawo sauran kayan. Kuma cikin tsarin da muka yi da kuma cikin kwamitocin da muke da su, banda wannan babban kwamiti, muna da kwamitoci masu muhimmanci irin kamar kwamitin watsa labarai, wanda shi yasa da muka ce za mu zo mu ga waɗannan kayayyakin da aka kawo, muka yi shawara, ciyaman na wannan kwamiti, kwamishinan yatsa labarai, ya gayyato ku domin ya kasance an ce gani da ido maganin tambaya. Yawan aka watsa labaran nan, kowa zai san da cewa lallai wannan aiki ya kankamta, kuma babu shakka abubuwan da aka tsammana a kawo duk kusan an kawo su. Haka zalika muna da kwamiti wanda a local government zai tantance waɗannan mutum 300 daga cikin ƙananan hukumi 21 da muke da su, a tabbatar da cewa mutane ne waɗanda sun ka cancanta suka waɗa cikin tsarin waɗanda ya kamata su amfana da wannan bikin. Haka zalika kuma a tabbatar da cewa shi angon yana da aiki ko 'yar sana'a da aƙalla yana iya ɗaukar lalurar iyalin shi, da kuma gida ko ɗaki inda za a sa kayan amarya. Kuma muna son sai an sa kayan nan aƙallan kwana 2 kafin a yi aure, don mu tabbatar da cewa mun san ɗakin amarya, mun san gidanta. Haka zalika muna da wani kwamiti mai mahimmanci, kwamiti na kiwon lafiya, wanda kowa ya sani da cewa in za a yi aure, musamman aka ce za a auri bazawara, yana da kyau ya kasance akwai, ko addinance kuma ya an tabbatar da haka, a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki. Akwai abin da zamani ya ƙara karantar da mu wanda can da ba a san shi ba, amma addini ya yarda da shi, shine wanda ake ce genotype. To kuma sai an yi irin wannan awo a tabbatar da cewa da ango da amarya ba su faɗa inda ba a son a faɗa ba, ma'ana kila genotype ɗinsu wanda ake irin samun sikila, an samu aihuwa ba a samu wannan ba. Haka zalika kuma a tabbatar da cewa kowane su lahiya lau yake, babu wani wanda ke ɗauke da ciwon ƙanjamau ko kuma ciwo dai wanda ke iya haddaban ma'aurata idan sun yi aure. Haka zalika muna da kwamiti waɗanda za su ɗauki kayayyakin nan daga nan zuwa ƙananan hukumomi, kuma a raba su zuwa ga ma'aurata, a tabbatar da an kai kayan nan a ɗakunan kowace amarya. So wannan mun kira ku ne domin mu zo da mu da ku don mu ganin mu idan mu mu ga irin kayayyakin da aka kawo, a san da cewa tsarin nan insha Allahu ya yi nisa. Babban abu a cikin aure shine sadaki. Mun yi la'akari da ƙarancin sadaki Wanda yake a halin da ake yanzu, mai girma gwamna ya yadda kuma ya ba da kuɗi 180,000 a kowace amarya, wanda za a biya mu angonta, za a biya mishi sadaki na 180,000. Kuma mun yi la'akari ne da lokaci yake, kuma muna sa ran da nan zuwa lokacin da za a yi aure, insha Allah ƙarancin sadakin nan ba zai kasa 180,000 ba, don ya kasance mun yi abin da shari'a ta ce a yi. Waɗannan a taƙaice suna cikin abubuwan da muka tsara mu tabbatar da cewa angwayen nan su ma sun shiga cikin watan Ramadan cikin anganci, cikin farin ciki da walwala. La'akari da cewa mu ɗin nan da aka sa bara an yaba bisa ga ƙoƙarin aikin da muka yi. Duk kusan aikin da aka ce za a yi wanda a sabo ba zai rasa 'yan matsaloli kaɗan ba. To alhamdulillahi, duk matsalolin da aka ganin an samu ba su taka kara sun karya ba. To shi yasa ko bana gwamnati kuma ta yi la'akari da wannan, ake sake jawo mu domin mu ƙoƙari mu ga cewa mun yi irin wannan ƙoƙari da muka yi tun bara, wanda kuma mun ɗauki matakai mu tabbatar da cewa irin 'yan matsaloli ko kurakuran da aka samu bara, insha Allah bana ba za a same su ba. Wannan babban abu ne wanda muke ƙoƙari kuma mu riƙe amana bisa ga amana da aka ɗora mana, insha Allah.
Abin da ya ƙara ba da sha'awa, abin da ya ƙara ba mu sha'awa shine aurukan da aka yi har yanzu mu samu wani babban matsala na rabuwa ba, ba rasa ɗaya biyu kam, amma muna da wajen over 98% success na aurakin nan. Ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwar cewa mun ci nasara wancan karon, za mu sake cin nasara idan aka yi gyare-gyaren abubuwan da muka gani na kurakurai, aka yi gyara su. So samun nasarar da aka yi wancan karo na aiki ingantacce da kuma ɗorewar aurukan da aka yi ya ƙara ba gwamnati ƙarfin gwiwar cewa yin ci gaba da yin haka yana da amfani ga al'umma, insha Allah.
Saboda haka muna ƙara gode muku ƙwarai da kuka samu dama kuka zo, kuma Allah ya tabbatar mana da alheri.